Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ni ne Sarfilu Hashim Gumel tare da Aisha Ma'azu da sauran abokan aiki muka sake dawa a shirinmu na hantsi a yau ranar Alhamis, 2 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Cikin shirin za ku ji cewa yayin da lokacin karatowa na zaɓukan gwamnoni a jihohin Imo da Bayelsa da Kogi, rashin zaman lafiya na yunƙurin kunno kai. Haka kuma za a ji cewa jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta gode wa shugaba Ahmed Bola Ahmed Tinubu kan rawar da ya taka wurin warware tashin hankalin rikicin gwamnan jihar Rivers da ministan Abuja. Sai kuma shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba wanda Sulaiman Barma ya shirya kuma zai gabatar. Daga nan za mu kawo muku muhimman kanin labaran jaridun ƙasar Ghana. Amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga labaran duniya. An kashe mutane akalla 40 a jihar Yobe, Najeriya daga ranar Litinin zuwa Talata bayan wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka buɗe wa al'ummar ƙauye wuta, sannan suka tada nakiya a harin wanda shine babba na farko a tsawon watanni 18 a wannan jiha ta arewa maso gabashin ƙasar, a cewar 'yan sanda jiya Laraba. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Yobe, Abdulkarim Dungus, ya ce da misalin ƙarfe 8:30 na dare aka kai wannan harin a ranar Litinin a ƙauyen Guro Kayaye a ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe. Ya ce 'yan bindiga sun buɗe wuta wa mutanen ƙauyen inda suka kashe akalla mutane 17, sannan kuma a ranar Talata suka tada wata nakiya da ta kashe akalla mutane 20 da ke dawowa daga jana'izar mutanen da suka mutu a harin farko. Ƙungiyar mai da'awar kishin Islama ta daɗe tana kashewa da kuma garkuwa da mutane a ƙauyukan jihar Borno, wani wuri da ya yi ƙaurin suna kan harkokin 'yan bindiga, wanda ya kasance fagen dagar yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Najeriya na tsawon shekaru 14. Jiya Laraba ƙasashen Turkiyya da Iran sun kira taron yankin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da zimmar daƙile yaɗuwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaran aikinsa na Iran Hussein Amir Abdollahian kwana guda bayan da babban jami'in diflomasiyyar Iran ɗin ya gana da shugabannin ƙungiyar Hamas a Qatar. Iran ta yi gargaɗi cewa ƙungiyoyin mayaka da ke samun goyon bayanta a yankin na iya kaiwa Isra'ila hari saboda yakar Hamas da take yi. Fidan ya ce Turkiyya na dagewa wajen ganin an tsagaita buɗe wuta saboda a ta bakinsa hasashen yaduwar tashin hankalin ba wani abu ne mai wuya ba, muddin ba a samu mafita ta dindindin ba. Ba ma son bala'in da al'ummar Gaza ke fama da shi ya janyo yaƙi wanda zai shafi ƙasashen yankin, a cewar Fidan. Ministan sadarwar Isra'ila ya ce ana jiran sahalewar ministan tsaron ƙasar kan batun rufe ofishin Al Jazeera a ƙasar. Wannan batun yana gaban ministan tsaro. Bayan sahalewarsa, wanda muke dako ya zuwa yanzu, za mu sanar da kwamitin tsaro domin samun amincewarsu. Ministan sadarwar Shlomo Karhi, a cewar mujallar Times of Israel, ya bayyana hakan. Tun farko dai Karhi ya ayyana Al Jazeera da kafar farfaganda, wato da kafar farfagandar 'yan ƙungiyar Hamas wadda ta kutsa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba tare da kashe da sama da mutane 1,400. Karhi ya kuma zargi Al Jazeera da jefa sojojin Isra'ila cikin haɗarin yiwuwar fuskantar hare-hare daga Gaza. Cikin wata hira da yi da gidan rediyon sojin Isra'ila, ya ce wannan kafa ce da ke harzika mutane. Wannan tashar tana ɗaukar hoton bidiyon dakaru a inda suke hallara a wajen Gaza. Wannan na janyo tsana ga mutanen Isra'ila. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
Ina an jima kaɗan za mu kawo muku sauran labaran duniya, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda ranar 11 ga wannan wata ne za a gudanar da zaɓen jihohi uku na Imo da Kogi da Bayelsa. To amma tashin hankali sannan hankali na ƙara mamaye jihar Imo, ɗaya daga cikin inda za a yi zaɓen. To ko menene dalili kuma ko menene abin yi? Daga Abuja, Hassan Mai na Kaina ya aiko mana da wannan rahoton.
What we are doing to secure the elections in the three states that we're having elections in November.
Sofeta janar na 'yan sandan Najeriya kenan, Dr. Kayode Egbetokun, ke.
Ya bayyana irin shirin da suka yi don tabbatar da samar da tsaro yayin zaɓen gwamna da za a yi a jihohi uku na Imo, Kogi da Bayelsa a ranar 11 idan Allah ya kai mu. Yana mai cewar ganin waɗannan zaɓuka ba na gama gari ba ne. Wannan zai ba su damar jibge ɗimbin ziratan jami'an tsaro domin samar da isasshen tsaro yayin gudanar da waɗannan zaɓuka. A saboda haka babu wani abin tsoro ko fargaba.
So no fear. Nobody should have any fear about the security of
A daidai lokacin da zaɓen ke ƙara matsowa, jihar Imo, wacce na ɗaya daga cikin jihohin da za a yi wannan zaɓe, na ƙara tsunduma cikin jerin ƙalubalen tsaro iri-iri da gwamnan jihar Hope Uzodinma ke alakanta hakan da siyasa.
Yana cewa ne mu a jihar Imo muna gudanar da harkokinmu ne yau da kullum, sannan kuma muna sa ran 'yan siyasa ne ke haddasa tashe-tashen hankula da kuma rigingimu a jihar ta Imo, kuma muna sa ran suna ɗaukar nauyin 'yan bindiga domin biyan wasu bukatunsu.
Na tambayi masanin tsaro Dr. Abubakar Muhammad Sani ko me yake fahimta da wannan kalubalen tsaro da jihar ta Imo ke ƙara tsunduma?
Mu zo na mu duba ita wannan zaɓe da aka ce an saukar a Imo, aka ce an ba mu shi wannan bawan Allah Hope Uzodinma. Ni ina ganin ita ce ummul obais an kawo fitina a jihar Imo, kuma wanda har ma yake zuwa yake shafan Anambra da kila in ce Abia. Cewa ake governor by Supreme Court verdict, haka mutane suke faɗa, wato gwamna ne wanda ba zaɓe ya kawo shi ba, kotun Allah ya isa ita ta kawo sa. To ni ina kallon wannan zaɓe da ake ganin za a yi nan gaba opportunity ne wanda za a iya samu a yi maganin wannan damuwa da ke damun jihar Imo da ma Anambra da ma South East ɗin gaba ɗaya. A ba mutane zarafi su zo su zaɓi wanda suke so, a yi zaɓe wanda kowa zai ce is free, fair and credible, a ba wanda ya ci gamna gamna. To amma su 'yan ESN da IPOB ɗin ana ƙoƙarin za a yi shirye-shirye a yi zaɓe, in ma ba ku yarda da Hope Uzodinma ba, za a yi zaɓe wanda kuma kamata yanzu ku je ku nemo mutane ku ce ku fito a kaɗa ƙuri'a, kuna tara mutane hankali. Hakki ya rataya a wuyan sojojin Najeriya da ma police da civil defense su tashi su yi maganin su, nuna musu ƙarfin soja. Amma dole akwai long term solution. Long term solution ɗin nan shine a yi zaɓe mai inganci.
Yanzu dai abin jira gani shine irin ƙarin matakai da mahukunta za su ɗauka domin tabbatar da gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da salama. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gai da Hassan Mai na Kaina. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Aisha tare da kashi na biyu na labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai garzaya Gabas ta Tsakiya a cikin makon nan, yayin da Isra'ila take zafafa hare-haren gayya kan ƙungiyar Hamas a Gaza. Sakatare Blinken zai yi balaguro zuwa Isra'ila da Jordan a ranar Juma'a, inda ake sa ran zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da sauran shugabannin gwamnatin Isra'ila domin samun bayanai a game da manufofinsu na soji. A cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller a wani taron manema labarai jiya Laraba. Miller ya ƙara da cewa Blinken zai tattauna da shugabannin Isra'ila akan buƙatar ɗaukar duk matakan da suka dace don takaita farma fararen hula. A Jordan, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce sakataren zai jaddada manufofin da Amurka da Jordan suka yi muwafaka a kansu na ganin cewa an ƙara kayan tallafin jinƙai masu ceto rayuka tare da tabbatar da ɗorewar samuwarsu ga fararen hula a Gaza. A ƙarshe, Rasha ta kai hare-hare kan matsugunai 118 a jiya Laraba, fiye da duk wani tsawon sa'o'i 24 da aka yi a baya a cikin shekarar da ta gabata, a cewar Ukraine. An kai hare-haren ne a yankuna 10, a cewar ma'aikatar harkokin cikin gidan Ukraine. An ce hare-haren cikin daren sun hallaka mutum biyu, ɗaya a yankin Kharkiv sannan kuma ɗayan a yankin Kherson, a bisa bayanan jami'an yankunan. Hare-haren da aka kai da rana sun hallaka wata mata mai shekaru 59 tare da jikkata wasu huɗu a birnin Nikopol da ke kudancin ƙasar, inda wani hari a Zaporizhia ya kashe wani mutum mai shekaru 52.
Ukraine ta kuma ce Rasha ta kai farmaki wata matatar mai da ke birnin Kremenchuk, wanda har ya kai ga masu aikin kwana-kwana 100 sun shafe sa'o'i wajen ƙoƙarin kashe gobarar da ta biyo baya. Ba a ba da rahoton ritsawa da wasu a harin ba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Jam'iyyar adawa ta PDP ta gode shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan rawar da ya taka wurin warware tashin hankali da rikici tsakanin gwamna mai ci na jihar Rivers da tsohon aminin shi na siyasa, tsohon gwamnan jihar kuma ministan yankin babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike. Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya bayyana wakilin mu Abuja Umar Faruk Musa yadda ta kasance.
Muka tattauna da shugaban ƙasa akan cewa wannan rikici da ke faruwa tsakanin gwamnan Rivers da minista na FCT Wike ya kamata ya shigo cikin wannan al'amari, saboda muna ganin bai dace ba abubuwan da ke faruwa, kuma ba zai ba da demokradiyya a kusan kyakkyawan fahimta ba. Wanda a lokacin shugaban ƙasa ya amince, ya ce gaskiya ne abin da muka yi, kuma ya yi alkawarin akan cewa zai shiga cikin wannan batu kuma zai kawo sulhu tsakanin gwamna da shi minista. Bayan mun tashi, mu 'yan opposition na PDP mun je mun ƙara tattauna maga cewa tunda har mun magana da shugaban ƙasa, ya kamata mu yi adalci, shi ma Wike mu zauna da shi mu gaya mashi abubuwan nan ya kamata a yi sulhu a tsakaninsu. Mun zauna da Wike kuma mun gaya mashi dai wannan abu ya kamata a yi sasanci, wanda kuma duk sun amince, kuma muna ganin da ikon Allah wannan rigimar ta kawo ƙarshe.
Yanzu na irin mataki za a ɗauka domin a tabbatar da an aiwatar da tattaunawar ko yarjejeniyar da kuka yi tsakanin ku da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi Wike da kuma shi wannan gwamna na Rivers wanda ake takaddama a kansa har maganar tsige-tsige ya kunno kai?
Duk wannan abubuwan mun tattauna a kansu, kuma mun ba da shawara cewa kowanne a ja layi a yanzu, a bar yadda abubuwa suke, wanda bugu da ƙari shugaban ƙasa ya ce zai zauna da shi Wike da shi gwamna don ya ƙara samun kyakkyawar fahimta a tsakaninsu, a tabbatar da cewa duk wani ɓaraka da ke tsakaninsu an dakatar da ita. Saboda haka na yi imani daga nan zuwa gobe za mu san menene shi kan shugaban ƙasa ya tattauna tsakanin shi Wike da shi gwamnan jihar Rivers don a kawo sulhu a wannan matsala da suke fuskanta.
To ko a yau mun samu labarin kun yi taro na gwamnonin PDP da shugabannin jam'iyya da masu faɗa aji a cikin jam'iyyar. Menene kuka tattauna, kuma ko maganar shari'ar da kotun koli ta Najeriya na cikin abubuwan da kuka tattauna domin duba makomar jam'iyyar?
A na farko, kamar yadda ka sani, a jam'iyyar mu mun zauna mun tattauna mu ga cewa to yanzu tunda da an riga an kai ƙarshen wannan shari'a, mu kuma me ya kamata mu yi? Abin da muka tattauna shine cewa mu duba mu kan matsalolinmu a cikin gida, mu ga taya ne za mu yi gyare-gyare 'yan kuskuren da aka samu, mu tabbatar da cewa nan gaba ba a samu wannan kuskure ba, don inganta wannan jam'iyya tamu, don ci gaba da abubuwan da ya kamata mu yi, don nan gaba mu san wani irin shiri ne za mu yi a wannan ƙasa.
To da yake kun gana da shugaba Tinubu kuma har ya shiga tsakani domin kawo maslaha a wannan rigimar da ta ɓarke a jihar Rivers, wata alama ce cewar watakila za a samu wani daidaito ko fahimta a mulkin ƙasa tsakaninku ko 'yan adawa da gwamnati mai ci?
To tun da dai wannan kotu ta riga ta yanke hukunci kuma ita ce kotun Allah isa, abin da muka ga yanzu mu zo na mu ga ya za a samu kyakkyawan fahimta tsakaninmu da APC da PDP don ci gaba da kawo zaman lafiya da kyakkyawar mafita ga al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal kenan a tattaunawa wasu da wakilin Umar Faruk Musa. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 17, 25 da kuma 60.
Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku yi zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Kafin mu kai ga shirin mu na gaba, na Muryar Amurka a birnin Washington DC, yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.
Nakasa ba za ta zama kasawa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. A makon jiya shirin ya gutsuro muku kaɗan daga cikin harkokin rayuwar nakasassun ƙasar Ghana. Bakuwar shirin Aisha 'yar gata, wacce ta tsinci kanta cikin halin tawaya sanadiyar hatsarin mota, bata bari wannan al'amari ya katse mata hanzari ba. Saboda haka ta karkatar da harkokinta wajen waƙoƙi da sana'o'in hannu, galibi na gyaran jikin mata. Ga ci gaban hirarsu da wakilin sashen Hausa a Accra, Idris Abdallah Bako, wanda takanas ya kai mata ziyara garin Tema.
Eh, na koyi turaren wuta a ƙasar Sudan, kuma na koyi dafa lalle a ƙasar Sudan da kuma Dubai, wanda turaren wuta yana nan daban-daban. Masha Allah, na yi ƙoƙari na kammala, kuma ina yin sa mai inganci, kuma ana samun ciniki, alhamdulillah, ta wannan.
Shi adon hannu da kafa da kuke wa amare fa, shi kuma na kamar kina yin wannan ko?
Kwarai da gaske, shi ake cewa design, kuma a Larabci muna ce mai rasma, rasmatul aris. So akwai shi daban-daban shi ma. Akwai African design, akwai Arabian design, akwai Indian design, duka ina yi.
Duka kin koya ne?
Akwai wanda na koya, akwai wanda kuma na koyar da kaina.
A ina, a Saudiya ko a nan?
A Saudiya da kuma nan ƙasar Ghana.
To da yake ana ringa waƙa, ko an ɗan taɓa mana kaɗan masu sauraro su ji.
Kwarai da gaske. Mahamudu Bawumia, Allah ya yi maka jagora, shugaban ƙasar Ghana, abin da muke fata. Naka naka ne ko da bai maka komai ba, namu namu ne ba sai na ce komai ba.
To Allah ya sa Mahamudu Bawumia ko Samira Bawumia ta ji wannan waƙa kuma a nemi kin yi recording din wannan waƙar ko dai yanzu kike shirya ta?
Gaskiya na yi rikodin ɗin waƙoƙin, amma da yake bani da hanya ban samu isar da su yanda nake son su kai ba.
Ba ki da hanya kamar ta yaya? Kina samun ƙalubale ne a wasu ɓangaren na fitar da waƙoƙinki ko da?
So sometimes za ka ga wasu sun sa ka kashe kuɗi ka yi waƙa, ka samu lokacin ka ka shirya abu mai kyau. So bayan ka gama kuma sai zama abin yau da gobe ba a cika maka alkawarin da aka yi maka ba. Misali, a sadar da kai da wanda kai domin sa, ko kuma a yi maka wani tallafi da za ka samu inganci a cikin aikin. So sai ka ga wannan gaskiya su ne kalubalen da na fuskanta game da waƙoƙi da na yi, wanda gaskiya inda na samu sun kai inda suka kai, to na zan yi farin ciki ƙwarai da gaske.
Waƙoƙin ki sun kai nawa yanzu?
Waƙoƙi na sun kai 351 kenan.
Kin yi zafaifai ne ko dai ɗaya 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 kike saki?
Eh, gaskiya ɗaya ɗaya nake sakin su.
Suna kika fi na jikin ce mai waƙar sarakuna.
Gaskiya ne, na fi yi wa sarakai domin kusan a cikin su na taso, na san rayuwar sarauta da kuma irin ɗabi'un gidan sarauta. So shi yake bani damar iya rubuta abu da ya shafi masarauta kuma kaga abin ya samu karɓuwa.
A nan Ghana ke wani wakan sarauta?
Kwarai da gaske, na yi wa sarakai a ƙasar Ghana kimanin 21 ko da biyu. Sauka lafiya, takawar ka lafiya sarki, godiya nake, Allah ya biya kuma soyana.
Alhaji Mustapha kuma sarki godiya yake, Allah ya bar zumunci, ya gode wa masoya.
Gaida masoyan sarki.
Allah ya Bar zumunci ya gode wa masoya. Akwai wata kyauta da sarkin yamin babana ne, domin shine mariki na a nan ƙasar Ghana.
Shi Mustapha Plus.
Mai martaba sarkin New Town na kasuwan Garba daga nan Accra. So gaskiya shi uba ne a gare ni, don ban zo da buƙata ba sai ya share hawa, duk da ina da nauyin baki. So alhamdulillah, na yi masa waƙa ta farko, Maza Jiran Maza. So ya ji daɗin waƙar, ya mun wani babban alkhairi. So sai kuma na ƙare masa ta godiya. Wannan waƙoƙi ne masa.
Yanzu banda Bawumia, kin ma wani ɗan siyasa kuma ko dai sai nan gaba?
Kwarai da gaske, na yi wa babana John Dramani Mahama.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2024 insha Allah.
To masu sauraro, nan za mu dakatar da shirin a yau, sai a makon gobe za mu zo da ci gaban wannan tattaunawa. A madadin Hajiya Aisha Yargata Zabiya, kuma mai design a garin Tema, ƙasar Ghana, da wakilin Muryar Amurka a Accra Idris Abdallah Bako, ni Sule Mumuni Barma da duka abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku muni lafiya.
A gai da Malam Sule, yanzu kuma lokacin da Ruwan Abbas zai kama da sharhin jaridun Ghana.
Da jaridar Ghanaian Times za mu so masharahan jaridun na yau, kuma babban kanin labaran ta shine ƙasar Ghana da Tarayyar Turai sun kula yarjejeniyar ba da gudunmawa na euro miliyan 42 domin inganta ci gaba mai ɗorewa. Jaridar ta ce ƙasar Ghana da ƙungiyar Tarayyar Turai EU sun kula wasu yarjejeniyoyi guda biyu da kuɗin su ya kama euro miliyan 42 domin inganta ci gaba mai ɗorewa a wurin wani buki nan Accra jiya. Wannan gudunmawa za a yi amfani da shi ne domin taimakawa ci gaban tattalin arzikin ƙasar da kuma ƙarfafa muhimmin fagage na tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda ƙawancin Tarayyar Turai ɗin da Ghana ya nuna. Ita kuwa jaridar The Chronicle wannan labarin ta ruwaito, amin gafara, ba zan iya ci gaba da tuhuma na Dubayin ba, ji mai tuhumar masu laifi na musamman Kissi Agyebeng. Jaridar ta ce mai tuhumar mutane Kissi Agyebeng ya faɗa cewar ba za iya ci gaba da shari'ar zargi na cin hanci da ake wa tsohon ministan ƙasa a ma'aikatar ministan kuɗi Kissi Dubuwahin ba. Game da abin da mai tuhumar na musamman ya ce, bayan watanni 6 yana bincike na kwakwab ya gano cewar tsohon jami'in na gwamnati dai a same shi ne yana da hannu a cikin hada-hada wadda ba laifi ne da ofishinsa zai iya tuhuma ba. Sai kuma jaridar The Herald wacce ta ruwaito wannan labarin, Ken Ofori-Atta ya fake bayan VRA ya bayar da gudunmawar sidi miliyan 2 zuwa ga waɗanda bala'in buɗe ruwan Akosombo ya ratsa da su. Jaridar ta ce ministar kuɗi ya bayar da gudunmawar kuɗi sidi miliyan 2 don agazawa waɗanda bala'in buɗe ruwan damin ɗin Akosombo ya ratsa da su. Kuma ya ce wannan gudunmuwa ne ta hukumar kogin Volta VRA, kasancewa gwamnatin tsakiya ba ta da wani shiri yanzu haka wa waɗanda bala'in nan ya ritsa da su. Abin mamaki, wannan gudunmuwa dai an miƙa shi ne yayin da ministan na kuɗi ya kai ziyara da kansa inda lamarin ya ratsa da mutane cikin gunduman North Tongu a ranar Juma'a 27 ga watan Oktoba, yana mai faɗan cewa ta hukumar VRA ne ake bayar da wannan gudunmuwa, duk da cewar hukumar ta VRA na ƙarƙashin ma'aikatar ministan makamashi ne. Da wannan muka yi so ƙarshen shirin jaridun na yau. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Radwanullah, da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.
To Sarfilu, a taƙaice, an kashe mutane akalla 40 a jihar Yoben, Najeriya daga ranar Litinin zuwa Talata, bayan wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka buɗe wa al'ummar ƙauye wuta, sannan suka tada nakiya a harin wanda shine babba na farko a tsawon watanni 18 a wannan jiha ta arewa maso gabashin ƙasar, a cewar 'yan sanda jiya Laraba.
Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Yobe, Abdulkarim Dungus, ya ce da misalin ƙarfe 8:30 na dare aka kai wannan harin a ranar Litinin a ƙauyen Nguro Kayayi a ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe. Jiya Laraba, ƙasashen Turkiyya da Iran sun kira taron yankin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da zummar daƙile yaduwar yaƙin Isra'ila da Hamas. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gana da takwaran aikinsa na Iran Hussein Amir Abdollahian, kwana guda bayan da babban jami'in diflomasiyyar Iran din ya gana da shugabannin ƙungiyar Hamas a Qatar. Ministan sadarwar Isra'ila ya ce ana jiran sahalewar ministan tsaron ƙasar kan batun rufe ofishin Al Jazeera a ƙasar. Wannan batun yana gaban ministan tsaro. Bayan sahalewarsa, wanda muke dako zuwa yanzu, za mu sanar da kwamitin tsaro domin samun amincewarsu. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai garzaya Gabas ta Tsakiya a cikin makon nan yayin da Isra'ila take zafafa hare-haren gayya kan ƙungiyar Hamas a Gaza. Rasha ta kai hare-hare kan matsugunai 118 a jiya Laraba, fiye da duk wani tsawon sa'o'i 24 da aka yi a baya a cikin shekarar da ta gabata, a cewar Ukraine. An kai hare-haren ne a yankuna 10, a cewar ma'aikatar harkokin cikin gidan Ukraine.
Masu sauraro, a nan maka ƙarshen shirin namu na hantsi, sai kuma canza la'asar da misalin ƙarfe 4 na yamma idan Allah ya kai mu, za ku dosa daga cikin abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Za kuma zuwa shafukanmu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu ta na gabatarwa, sai Solomon Abu wanda ya haɗa tare da bada umarni, da ma injiniyan mu na yau. Ni Sarfilu Hashim Gumel da na kuma gabatar nake cewa sai Allah ya ƙara haɗa mu. Salamu alaikum.